Alhaji, dan Allah dan Annabi a taimaka min da sadaka. Dan Allah Alhaji. Taimaka min.
Rinka bi a hankali kuna tare yanzu da girmanki kin zo kina bara akan titi. Kai.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi Alhaji. Yauwa Alhaji. Wannan ladan abin da ka min, ina so in maka wata magana.
To, me za ki gaya min?
Alhaji, wasu matan ba su da kirki. Wasu matan shaidanu ne. Silar mace yasa na kasance ina bara akan titi. Wataƙila kai ma silar mace ne kake kan titi. Wasu matan ba sa yin dariya har cikin zuci. Murmushin mace ba tana yin shi ba ne saboda komai sai don neman mafita, Alhaji. Ba da ban sanadin wasu matan ba Alhaji, da ba a haifi ɓarayi a cikin duniyan nan ba. Ba da ban sanadin raunin mace ba, da tuni yanzu da ni da kai muna cikin aljanna. Ba da ban saboda raunin mace ba, da ba a sako da Annabi Adamu daga cikin aljanna zuwa duniya ba. Ina mai ƙara tunasar da kai Alhaji, ka kiyaye kaidin mace, ka kiyaye kaidin mace.
Ikon Allah, mutum me ya kawo nan zantuttuka? Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Tashi lafiya? Masha Allah. Ya aka yi? To, sun kawo kaya ne? To shikenan. Zan tura maka in yaso sai a tura musu. To, na gode insha Allah. Matar kenan. Kin san komai naki na daban ne. An ce ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Amma har yanzu ina ta neman ta ina kika gaza na kasa gani.
To ai zama da madaukin kanwa shi ke kafarin kai. Duk bayan da kake tunanin ka wuce haka.
Ke ko? Baki san wani abu, ke fa kalamanki daban ne. Yanayin soyayyarki daban. Yanda kike tarairaya daban. Tsarinki daban. Irin halittar da Allah ya miki ma daban.
Wai tsaya. Wannan yabon duk na menene? Tun safe fa kake yabo na a gidan nan.
Soyayya ce ta motsa. Kin san idan al'amarinta ya motsa, kawai surutai za ki ji ina son ba to ni kaina ban san me nake yi ba. Kin san cewa soyayyarki a tare da ni haɓaka take, tana daɗa ƙaruwa ko da yaushe.
To, na gode.
Jafar ne.
Okay.
Assalamu alaikum Jafar. Abokina. Ka gani nan yanzu na kammala karyawa nake ƙoƙarin fitowa. A to shikenan, ba wani abu, bari na fito sai na yi maka magana sai mu haɗu kawai. Yawwa. Kin san akwai tafiya fa da za mu yi zuwa Lagos. Amma dai ba a gama shirya tsarin tafiyar ba, amma dai akwai. Ba kuma jimawa za mu yi ba insha Allah.
To ba damuwa, Allah ya kai mu lokacin.
Amin. Matar ke dai da ke da biredi one and two ne fa.
Ina son bread ne, ka sani.
A'a ba ai na ga akwai alaƙa mai ƙarfi a tattare a tsakaninku. Ki ci gaba da ci, ba ki da zaɓi. Ni kuma ci gaba da kawowa. To me a ciki? Wannan al'amari na rayuwa kuwa?
Ina jin ka.
Wato ɗan uwa, na buga, na raya, na kaɗa. Na yi duk abin da zan yi domin na samu kuɗi na biya kuɗin hayan gidan da nake ciki. Wallahi abin ya ci tura. So shine na yi tunani na ce bari na sanar da kai a halin da ake ciki.
Ni ka san wani abu da nake tunani kuwa? Me yasa ba za ka sai gidan ba gabaki ɗaya a maimakon wannan kuɗin hayar da ake ta biya duk shekara ake ta wani abun nan?
Kai ɗan uwa, ni da nake neman cikon 30,000, ina nake da kuɗin da zan mallaki wannan gidan?
Nawa suka yi gidan kuɗi ne?
Miliyan 4. Amma sun ce idan an zauna ma za a iya daidaita.
Ina ga kamar na baka 5 million ɗin shikenan, sai ku daidaita a ga me ya kamata a yi. Ya fi wannan abun a je a dawo ɗin nan da ake ta yi.
Yanzu ɗan uwa, ni da nake neman cikon 30,000, kana magana za ka bani miliyan har 4 na siya gidan?
A me na godiya? Idan ban maka ba ni ina da arziki, to me na yi?
Gaskiya.
Ai in ma in fidda kai daga cikin halin da kake ciki shine duk abin da ya kamata. Babu wani magana godiya tsakanina da kai.
To ai dole in gode irin wannan abun farin ciki.
To shi kenan, mu je. Amma. Yanzu nake cewa zan kirawo ka, to kuma sai gashi Allah ma ya sa ka ƙaraso.
Wallahi wayannan dillalan da muka yi magana su na je na gani.
Eh.
So da na je ban samu damar ganin su ba. Na jira, na jira, ina ƙoƙarin na tonan sai gashi sun ƙaraso.
Amma dai kun kammala?
A'a, mun gama, alhamdulillah.
To alhamdulillah. Masha Allah.
Lafiya madam? Ya ɗan uwa?
Yana nan ƙalau kamar yadda kake gani.
Allah ya ƙara lafiya.
Lafiya? Me ya sami idon kuma?
Ina jin ƙwaro ne ya faɗa min a ido.
Sannu.
Yawwa.
To ai ina ganin mu je ko? Ni zan fita, za a maki da shi ke buƙata.
Abu ɗaya nake buƙata.
Me kenan?
Kai.
Matar kenan. Ai ke riga kin samu in dai ni ne gabaki ɗaya. Kin san ni na keta waje. Ba ki da matsala.
To shi kenan, a da lafiya.
Allah ya sa.
Ka kula min da kanka.
Insha Allah. Bye bye.
Bye.
Sosai.
Insha Allah.
Ah, sorry Jafar.
A ba da.
Ya kuka yi ne da su?
Eh, sun sallama gida akan 3,800,000.
To.
Sannan kuma akwai kuɗin dillalan da na takalmi gaba ɗaya 200,000. Kaga ya kama 4 million.
Eh, 4 million da wani abu. To ba komai. To ina ganin abin da za a yi, zan baka miliyan 4. In ya so sai a yi ƙoƙari a warware magana gidan, amma warware har maganar shi takalmin da dillalan da komai.
Okay.
Ya so daga baya insha Allah satin da za mu shiga na gaba zan ƙoƙari in tura maka miliyan 1. Insha Allah ya yi ko?
Thank you very much.
To alhamdulillah, fatan mu dai a mallaki gurin.
Kai kai dan uwa, kai dan uwa.
Kar ka damu da Allah.
Na gode, na gode, na gode.
Kar ka damu.
Saka da alkhairi.
Mun amu.
Da lokaci ya zo idan na yi aure, sunan ɗana na farko Nasir. Insha Allah.
Kar ka damu. Ai ka fi haka a guri na, Jafar. Kaga na farko da kai muka yi karatun firamare shekara 6 muna tare. Muka tafi jami'a, nan ma muka yi shekara 4. Muka tafi yi wa ƙasa hidima a inda babu kowa, ba wanda ya san kowa. Ni da kai muka zauna muka zama na amana da mutunci.
Sosai.
To wannan amanar da mutuncin shi nake kallo ko da yaushe da abokantaka.
Ƙwarai.
Mu ci gaba da riƙe wa juna amana. Insha Allah.
Na gode.
Kar ka damu, kar ka damu. Jafar, baka da kyau.
To ai gaskiya ne.
Masalu.
Alhamdulillah. Ya gida? Alhamdulillah. Za a fita kenan.
Ai na dawo ne ma, Alhaji.
Ah, ka dawo lafiya?
Na tafi aiki, ban san an tafi yajin aiki ba tun jiya da daddare, sai da na je aikin yanzu ake gaya min to ai an tafi yajin aiki.
Ah, ya salam.
Ka ce kai ma namu ne. To ai tun jiya secondary school board suka zauna meeting, abin ya ƙi citira. Dole sai da aka tafi strike ɗin.
Ni ai ban sani ba, sai da na tafi aikin yau da safe suke gaya mu cewa an tafi yajin aiki.
Amma dai wannan abu bai yi daɗi ba. Ya kamata a rinka haƙuri a ɓangaren hukuma da kuma ɓangaren malaman, a san abin da za a samu daidaito. Saboda irin wannan yana da tasiri wajen illata karatun yara.
Gaskiya ne.
Ɗan uwa, akwai wani muhimmin uzuri na wani abokina da na tuna ina so in je in aiwatar.
A to mai zaka yi hanzari.
Ina ganin Ina ganin zan same ka in ka ƙarasa.
Maza ka yi hanzari. To shi To ba matsala.
Yau.
Ba matsala.
To. To. Shikenan. Yauwa. Sai an jima fa.
Ko da yaushe abin da nake faɗa, idan ba a haƙuri to ba za a taɓa samun nasara ba, saboda yanzu wannan yajin aikin da suka tafi, ko ba ka ba, ɗaliban ne abin zai shafa fiye da masu yanda za su abin nan kan buƙatar kansu. Eh, ba zan abin nan, sai mun sadu. Yawwa, masha Allah.
Amma fa ka yi saurin dawowa.
Ke ma kin san ba zan taɓa iya doguwar tafiya ban dawo wajen ki ba, ai ina matuƙar jin yunwa.
Miliyan 5 ɗin fa.
Me miliyan 5? Ai kin fi ƙarfin miliyan 10 ma. Kuma Aliya, kin san ƙwai a baka ya fi kaza a fure.
Haka mace a ɗaka ta fi miliyan 10 a banki.
Kusan haka ne, amma idan har ke ce mata.
Ka san fa na yi kewarka sosai.
Ko?
Kwana 2 ba a shiga kogi ba.
Ai malam na bakin kogi baya nisa da koginsa har tsawon na kwana 2.
To me kake jira bayan yanzu ga ka ga kogin?
Mu je?
Kin ga, buga mata a hankali.
Wataƙila ko tana can uwar ɗaka tana wannan asararren baccin nata da ta saba. Kin san Aliya da bacci tun a gida.
Duk da haka dai ki buga mata a hankali.
To mommy.
La Hajiya, ku ne? Me yasa ba ku kira ni a waya ba?
Tun ɗazu muna nan muna dukan ƙofa.
To ai wayan naki ne, na kira na kira amma a kashe take.
Ina can ciki ne wallahi Hajiya, ban ji ba. Ku shigo mana.
Kin ga, ba zama muka zo yi ba. Sauri muke yi, za mu je jaje gidan su Maryam ƙawar Husna.
To Hajiya, amma dai ai kwa shigo ko? Hajiya, ya hanya?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Ya mai gidan naki?
Yana nan ƙalau, yanzu ma ya fita, ina jin saɓani ko kai ba.
To.
Wai ke dan Allah ba wani abin taɓawa ne a gidan naki? Wallahi yunwa nake ji.
To me yasa da zaki zo biki karya a gida ba?
Na ci abinci. Kwanan nan ciwon yunwa yake ta damuna, ina cin abincin nan kamar bana ci.
Husna kenan.
To, wancan jibgegen takalmin nan fa, shi kuma na waye?
Ke da shi ne zai saka kuma, to sai ya manta ya fita bai sa shi ba, sai ya ɗauko wasu ya sa.
Ke Husna, ina raba ki da irin wannan karambanin naki. Ina raba ki da irin wannan halayyar taki.
Ha mummy, daga tambaya?
To komai kika gani sai kin yi magana.
Bari ki gan tashin yin dafa taliya dan ba zan jure yin wannan ba.
Ke kamar ya ki tashi ki dafa taliya. Kai, Hajiya, bari in tashi in bi bayan wasu na san ta da karambanin tsiya wallahi.
Ai kuwa na tuna ya kamata in ɗauko jakar Maryam ɗin da muka manta ɗazu. To, sai kuma naga ɗakin a kulle.
Muje. Muje, muje, muje.
To ki bani makullin in buɗe ɗakin.
Ke ban san ni ma inda yake ba, dan Allah mu je ki ban mun ƙofar ɗaki, mu je, mu je.
Ke kin san cewa jakan Maryam ce ba muka manta a ɗakin nan. So nake in ɗauka in kai mata.
Ki je ki zauna, kafin ku tafi zan ɗauko miki. Dan Allah shige mu tafi, ki ban mun ƙofar ɗaki. Mu je.
Haka kika ce?
Eh, na faɗa, mu je, mu je, mu je. Ke ba ni makullin nan, ba za fa ki shiga min ɗaki ba, ba ni, ba ni.
To me yasa?
Saboda mai gidan yana ciki, ba za ki shiga ba.
Mai gidan yana ciki? Kika ce mun yi saɓani da shi ya fita.
Kika ce da wancan takalman zai fita da su sai ya canja ra'ayi. Wato ƙarya kike yi kenan ko?
Hajiya, kawai ni bana so ta shiga min ɗaki ne.
Kamar yaya ba kya so ta shiga? Ai kuwa ya zama dole ta shiga ɗakin. Ba 'yar uwarki bace? Kuma wannan jaka yau dole mu koma da ita. Saboda yarinyar nan kunyar ta nake ji, saboda jakan muka zo. Dole ta shiga ɗakin. Haba.
Shiga uku na lalace. Wayyo.
Kin ga Aliya, kina ɓata mana lokaci. Sauri muke za mu je gidan su Maryam jaje. Ki matsa ki bata guri ta je ta ɗauko jakan nan.
Amma Hajiya
Kin ga, dakata. Ba na son rashin gaskiya. Duk wanda ya yi rashin gaskiya a cikin ku zan masa magana. Matsa ki bata guri.
Kawo, kawo in buɗe in ɗauko miki.
Wai ke mai matsalan ki ne idan ni na buɗe ɗakin nan?
Ba na son wulakanci, Aliya. Wato ina miki magana ba za ki ji ba ko?
To Hajiya, dan Allah ki ce ta bani mukullin in buɗe in ɗauko mata. Haba, dan Allah ki bani.
Zan baki kin, amma tare za mu shiga. Gashi, ni na san dai duk tunaninki in na shiga ɗakin nan zan ɗan miki wani abu. Wallahi na sai turare na mai tsada. Kan ma ki tunanin zan shiga ɗakin ki ne don ɗau wani abu. Gashi, buɗe mu shiga.
Aliya, umarnin ƙarshe nake baki. Ki bar yarinyar nan ta shiga ta ɗauko jakan nan. Idan kika sake raina ya ɓaci, to wallahi zan tafi in bar miki gidan.
To kin ji, mama fa fushi za ta
Allah ta ma buɗe.
Anti? Anti?
Ya aka yi?
Na ga ki duk a tsorace, na ga kayan kwallonki a ƙasa, ya haka?
Ke ni ba tsorata nake ba, matsa in baki tafi, dan Allah matsa. Ungo, je ki.
Wai kora ta kike?
Dan Allah fita, je ki. Na Jafar yayi.
To, Aliya, za mu zo mu tafi.
To shikenan Hajiya, kika ce za ki tsaya ki ci abinci ko kin fasa?
Dama wasa nake yi. Kafin mu fito mun karya da momi. Don haka jakan nan ne ma ya sa muka fito ta nan.
To, Aliya, sai an jima.
To Hajiya, ku gaida gida.
Yawwa.
Allah ya kiyaye.
Amin, ki gaida mai gidan naki.
Jafar! Jafar, fito, ina ka shige ne?
Gani nan. Gani nan. Me kuma kike dariya?
Taɓin jan laifi akwai daɗi akwai wuya. To ya aka ka shige wardrobe?
Wallahi ni ma ban sani. Gani na ne kawai a ciki. Yanzu sun tafi.
To zo ka shige mu koma falon mu zauna.
Ah, kin tabbata?
Idan fa aka kama mu ba iya asirinka ne kaɗai zai tonu ba. Ni kaina zan iya rasa aure na. Saboda haka ka zo mu je mu zauna.
Gaskiya a rayuwata ban taɓa muguwar nadama irin wannan. Na ji jiki, ya jin jiki.
Sannu.
Na gaji.
To zo ka zauna mana.
Zama a wannan yanayin, Aliya? Wallahi ba zan iya zama ba, Aliya.
Barin hali ai sai mutuwa. Tsoron me kake ji?
Tsoro? Tsoro? Tsoro halak ne ai Aliya. Musamman ma idan mutum ba shi da gaskiya irina.
A da Allah kar ka ba da maza mana.
Ko na ba da su Aliya, zan karɓo su. Musamman ma idan muka haɗu da ke.
To yanzu shikenan mu shiga ɗaki ka karɓo su.
Ba na son aiki, ido na ganin ido. Ki bari sai na shigo da daddare.
To a lokacin malam na bakin kogi yana nan fa, ya za ka yi da shi?
Mun yi magana zai tafi Legas. Idan ya tafi Legas zan shigo da daddare. Idan kwana ne ma zan kwana.
Gaskiya ni ba zan iya bari har sai ranar Asabar ba, bayan ga wuri ga waina.
Ki yi haƙuri. Na riga na razana. Ba ni da wani confidence a yanzu. Ki bari ranar Asabar ɗin zan shigo da daddare. Haba tawa.
To shikenan na ji, Allah ya kai mu ranar Asabar ɗin.
Na gode, na tafi. Za mu yi waya.
Gaskiya akwai wani abu mara kyau da yake faruwa a gidan makwabcina Alhaji Nasir. Bai yarda da wannan mutumin ba. Tabbas sai na sa ido a kansa.
Alhaji.
Idan na samu dama, kamar ka samu dama ne. Ko wani aiki mafi mahimmanci, shi yasa nake so kai kai mu.
Ƙyaure duk wani aiki da ya zo gaba-gaba a gaban shi yana da mahimmanci, baya wasa da sana'a.
Ni ma ka san bana wasa, kuma na ɗauke ka da mahimmanci sama da yadda na ɗauki kaina. Shi yasa aiki in ba zan iya ba nake sa kai mu.
Na gode da wannan karramawar da ka mun ya Alhaji. Ina jin ka. Me kake so a yi?
Nasiru ya tsaya min a hanya.
Fasa masa ƙwaƙwalwa kake so na yi?
Ba na son mutuwa. Ba na son mutuwa.
Yaya za a yi kenan?
Shugaban kamfaninmu ya yarda da shi. Wannan yadda da shi ɗin nake so a lalata. Da akwai kuɗi da za a bashi.
To a nan kuɗin nake so a je a ɗauke musu.
Ko ƙarƙashin ƙasa suke, za mu ya fito su. Za mu tatsa biri har wutsiyarsa.
Kuma kuɗin masu ɗimbin yawa ne.
Nawa ne kuɗin, ya Alhaji?
Dala 100,000 ne.
Menene ka samu?
Idan an ɗauko kuɗin, kuna da rabi, ina da rabi.
Shi ne tukwicinmu? An gama.
Zan nuna muku gidan.
Trust me.
Ranka ya daɗe.
Zan rubuta ma cek na dala 100,000. In ya so sai ka ciro ka ajiye don kar a samu matsala.
To.
Idan ya so, idan ka dawo daga Lagos sai ka karɓa. Kafin sannan mun gama magana da ɗan kwangila.
To, ranka daɗe, tafiyar tana nan kenan Lagos ɗin.
Ƙwarai da gaske tafiya ta. Amma ban san cewa na canja lokacin da za ka tafi. Saboda na mai da ita ranar Asabar.
An mai da ita Asabar? Kuma ɗan jinkirin ba zai kawo wani tangarɗu a can abin?
Wato can ne kawai suka san cewa za ka je ranar Asabar.
To.
Saboda a meeting ɗin da muka yi nan sun san cewa ranar Lahadi ne za ka je.
To, ƙwarai da gaske haka aka yi.
Yawwa. Shi ne abin da
To shi kenan sai. Insha Allah sai a fita da wurin aka yi kashin ɗinsu, sai ya zama na suna tare ɗin da an zo sai a aiwatar abin da aka ba da umarni ɗin.
Sannan zan baka lambar 'yata Fadila. Domin za ta da Cairo ne, za ta sauka a gidan ƙanwata. In ya so idan ka tashi dawowa sai ku taho tare da ita. Shi ne abin da za a yi.
To shi kenan, ya yi daidai haka.
Yawwa.
Allah ya kai mu. Na gode sir.
To yanzu idan ka tafi sai yaushe za ka dawo?
Kwana 2 ne kacal.
Kwana 2 ne kacal? Ka san yadda nake ji idan na shafa awa 2 ban ganka ba?
To ki haƙuri, abin ne ya zo da haka, amma ba yanda zan yi. Amma ko kwana nawa ne ko yaushe zan tafi, ai ina tare da ke ba dare ba rana.
Ba wani nan, inda gaske ne ka zauna ka tafi.
In zai yiwu ba yanda za a yi ne. Tafiya ce tana da muhimmanci. Kuma ko yaya dai ke fa kina cikin zuciyata, kina raina ko da yaushe.
Ta fi ni muhimmanci kenan.
Wani? Akwai abin da ya fi matar muhimmanci? Babu shi a duniya kakaf. Domin ina ƙaunar ki.
To shi kenan, na ji. Allah ya tsare min, Allah ya kai min kai lafiya ya kuma dawo min da kai lafiya.
Amin. Ki ɗan saki fuskar mana. Yadda dai ke ko in kika ɓata ran ma kyau kike. Amma dai ki ɗan yi murmushi sosai.
To ai gashi nan na yi ka.
Ya yi kyau.
Ji nake kamar na zuƙo anjiman nan saboda ka san yau za ka yi biyan bashi.
Zan yi biyan bashi amma kuma zan ci wani sabon bashi.
Tun a hanya ka fara sallama da mutane saboda fitar ka sai baba ta gani. Kai ma ka kaddara ka tafi Lagos.
Ko? Dan uwa.
Ga ɗin.
Har ka fito?
Eh, na fito. Ina sauri ne da yake zan biya ta bank. Gwara mai sauri kin yi sun ka ajiye ni sai ka da motar. Ba wani abu. To, da yake ina sauri zan je banki. To shi yasa.
To babu damuwa. Zan yi missing ɗinka.
Ni ma zan yi missing ɗinki sosai. Amma ba wani abu, ai za mu yi waya akan kari akai akai ko?
To shikenan, Allah ya kai ku lafiya ya kuma dawo min da kai lafiya.
Amin amin matar. Love you.
I love you too.
Sai mun dawo.
To Allah ya tsare.
Amin.
Amma yau za ku gama aikin nan. Don gobe zai tafi Lagos.
Aikinmu ba ɓata lokaci.
Ka san na san baka da wasa.
Yau za mu gama da.
Ina ganin Jafar, kaɗan jira ni, bari in sauri in shiga in fito.
Ba damuwa. Sai ka dawo.
Bismillah.
Hello, Tawan. A muna hanya, ba mu ƙarasa ba, mun tsaya ya shiga banki. Eh, ba damuwa. A zan dawo mana, zan dawo. Alright. Gaskiya kin iya girki. Wannan girkin yayi.
Kai kuma ka iya kwasar girkin ba? An kwana biyu ba a haɗu ba, mai abu ya kasa ya tsare.
Mai abu da abinsa.
Ɗan aro da ƙalata. Ni fa kwanan ka ɗaya a gidan nan ya fiye min kwana 10 Nasir.
A'a. Ya kike kushe abokina?
To ko za ka faɗa masa ne?
Wa, ni na isa.
Sai ka yi kwana 2 a gidan nan za ka fita, kawai ka sa a ranka kai ma ka tafi Lagos.
Kwana 2. Kin san kamar na ɗauke ki mu bar garin nan.
To mu je ina bayan ga mu tare?
To ai tarayyar mu da ke gajeriya ce. Sannan ko me muke yi a ɓoye ne. Kuma ba ke ba macen da za a ɓoye ba ne.
Da gaske?
Gasken gaske ma.
Ni dai tun da ka gama cin abincin nan ka tashi mu shiga cikin makwanta, bacci nake ji.
To ai ke na ga baki ma ci abincin ba.
To ni yanzu ga nama, me zan yi da abinci?
To ai ko abinci shine maganin yunwa, ba nama ba.
Wa ya gaya maka? Ai da nama ake maganin kwaɗayi, ba da abinci ba.
Fiya? Wannan sun ta gidan nan. Anya ba wata matsalar kuwa?
Bindiga hallaka bawa. Kun tsorata ke. A ba mu a samu sauƙi. A yi mana turjiya mu tarwatsa kan.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Dan Allah ku yi haƙuri.
Kun san wannan? Bindiga ce na. Ba na ɓata lokaci. Ba a tirjiya da ni. Ba a tantama da ni. A bani a huta. A hana ni a rubta. Ƙyauri haka laƙanina yake.
To.
Kuɗin da GM ya baka ka kai kamfani Legas, dala 100,000, shi ya kawo ni. In ka bani, ka waraka.
Yallaɓai, ban san wata magana kuɗi ba. Ban san da kuɗi ba, ko haka ko ba haka ba, Aliya.
Da akwai kuɗi a ɗakina.
Da akwai gwalagwale na, don Allah don Annabi ku yi ba ku tafi, don Allah ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri don Allah.
Shiru! Ba maganar ƙaramin kwabbai nake. Ba ruwana da ƙananan kwabbai. $100,000 da aka baka.
Yallaɓai, ba ni ba ne mai gidan. Ba ni ba, ‘yar uwata ce. Ko ba ka ba? Ya yi tafi Legas ne, shine aka turo ni na taya ta kwana saboda tana jin tsoro, yallaɓai.
Ka taya ta kwana?
Eh, eh.
A cikin tsawon dare. Madalla da wannan batu naka. Ka ce ba mu kaɗai ba ne 'yan iska. 'Yan iska suna da yawa. Daidai kenan, an zo wurin. To yau za ka ɗanɗana wa aya zaƙinta. Ƙyaure ba shi da imani in baka sani ba. A bincike min gidan nan.
Don Allah ku yi haƙuri. Da akwai kuɗi a ɗakina da gwalagwale, don Allah ku yi ba ku tafi. Don girman Allah ku yi haƙuri, wayyo Allah.
Ta ce da kuɗi, yallaɓai. A duba.
A saita min ɗakin a kawo mun. Ya aka yi?
Mai gida, ni fa ban ga wani kuɗi a cikin gurin nan ba. Ajiyar wani ba ta wani ba ne, shi ya san inda ya aje kuɗin.
Wannan da ganin fuskar wannan munafikin kwarto ne. Amma ni ba matsala ta ba ce. Ke, baƙar munafuka, kwartuwa, mai cin amanan mijinta. Tashi!
Na tashi, ina zan je?
Ki bi shi, ki ba shi duk abin da kike da shi.
Ce mu je.
Matsa baya, matsa!
Ce mu je. Allah ya taimake ka mai gida, kaga.
Riƙe a wurinka. Saƙo na ƙarshe, kashedi dan gaba ya zamar musu aya da kai da masu aikata irin haka. Ina so ka gaya musu cewa ga saƙon da ƙyaure ya baka. Zo mu.
Na shiga uku na lalace, Allah ya sa bai mutu ba.
Kar ki damu, in Allah ya yarda zai tashi.
Saboda harbin da aka masa a ƙafafunsa ne.
To bari na je na gani.
Ah, ya haƙuri, dakata.
Ina son ganin sa ne.
Ki yi haƙuri, lokacin da aka kawo mara lafiya aka shigar da shi, likitoci suna kansa. Ba kasafai ake so wani ko wata su shiga don ganinsa ba, domin a lokacin yana cikin emergency ne. So ki haƙuri ki zauna, kin ji ko?
Wallahi zan iya ganin sa, zan iya.
Ki yi haƙuri, just sit down, yi haƙuri. Ah, doctor.
An lafiya.
Lafiya alhamdulillah, yoga, alhamdulillah, masha Allah. Yawa.
Da Allah ina son ganin makusantan wannan mara lafiya.
Makusantansa? Okay, it's easy.
So, da Allah ina so zan gana da ku, amma a cikin ofis ne.
Doctor, ya jikin nasa?
Duk dai ba haka ba ne, da Allah ina so zan yi magana da shi a cikin ofis.
To, ba matsala, ba matsala, za ku yi masa.
Harsashin da suka harbe da shi iya da sosai. Saboda haka sun illata cinyoyinsa da gwiwoyinsa.
Na shiga uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To doctor, yanzu yaya za a yi?
Maganar gaskiya babu yadda za a yi, dole sai an yanke kafafun nasa duka biyu.
Yanzu sai an yanke masa ƙafa?
Tabbas haka shine dai mafita. In kuma ba haka ba, wata ƙwayar cutar za ta iya shiga jikinsa. Kun ga mai gari yawa.
Za a yanke masa ƙafa? Jafar?
Ke matarsa ke kaɗai baki isa ki sa hannu ba, sai sauran 'yan uwansa sun amince. Abin da muke jira kenan.
Ba matarsa ba ce, doctor.
Ƙanwarsa ce?
Ba ƙanwarsa ba ce.
Ita wace ce ɗin a gurin shi?
Matar abokinsa ce.
To, muna dai buƙatar sa hannu daga wajen shi abokin nasa ko kuma a wajen ahalinsa.
A dole sai Nasir ya dawo. Mun yi waya da shi ɗazun. Ya ce zai hayo jirgi yau, in Allah ya yarda.
To, yanzu ranka ya daɗe, babu yanda za a yi ƙafarsa ta dawo ta ci gaba da aiki?
Ai wallahi babu wani abu za a iya yi saboda sun lalata komai. Ƙashin ƙafar tasa ba karyewa ya rugurgujewa ya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jijiyoyin ƙafarsa sun tsinke. Kuma idan aka ce za a yi aiki, saboda harsashin da suka harbe shi za a iya samun kansa a ciki aka ce za a taɓa.
Wayyo Allah sarki. Wannan duk yanda aka yi da niyya suka. To amma yanzu me abin ya za a yi?
Mafita dai abin da zan iya ce maka yanzu, kaddara ta riga fata. Dole sai dai ku rungumi kaddara.
Kai. Allah sarki. Akwai aikin da za a yi mai ne ko me kake tunanin za a yi?
Yan uwansa da jini za su yi sani, sai kuma shi kansa a faɗa masa.
Ai maraya ne, ba shi da kowa sai Allah. Shi ɗin nan da ka gani, in ban da yayarsa sai matarsa sai ‘yarsa sai kuma abokinsa da amininsa, su kaɗai ne suka rage masa a duniya.
Da yake ya dawo hayyacinsa.
Alhamdulillah.
To, kai kuma ka je ku tattauna da shi akan maganar aikin da za a yi masa.
To, au yanzu ma ya farfaɗo kenan.
Eh, ya farfaɗo.
To, masha Allah. To zan je sai mu tattauna ɗin abin da ya ce, in ya aminta, ya so sai in sanar da ku.
Ok. To sannan kuma daga baya 'yan sanda za su yi magana da kai.
Eh, na gansu a waje. Eh, suna son magana da ni?
Eh, suna son magana da kai.
To shikenan. To ba komai dakta. Na gode.
Mun yi bincike akan matarka. Mun kuma yi bincike akan maƙocinka.
Alhaji Salo.
Alhaji Salo.
Eh.
Abin da nake so in sani, akwai kuɗi da aka baka ajiya dala miliyan 10.
Eh.
Waye GM?
GM.
Ƙwarai kuwa.
GM, GM. Why GM?
Eh, makamanta GM dai akwai wasu kuɗi da ya turo maka Domin ka ajiye masa. Ina so in sani, akwai wani abokinka ko wani makusancinka ko wani wanda ku taɓa yin magana da shi, ko kuma kana tunanin akwai wani wanda ya maka shune barayi su shigo gidanka har a yi maka wannan fashin?
Gaskiya babu wanda nake zargi, saboda ni ne ma ƙarami a cikinsu. To amma abin mamaki, ya aka yi ma mutane suka san akwai kuɗin GM ma a hannuna da ya bani ajiye masa, har ma kuma suka san adadin?
Alhaji, security system ba wai kawai a zaune yake haka ba. Ba inda ba za mu yi bincike ba mu san koma me ke faruwa. Na gaya maka abin da nake buƙata da kai kawai, ka ba mu haɗin kai a duk lokacin da muka zo binciken wani abu a gunka ko a kanka ko a kan maƙotanka ko a kan hatta motar da kake hawa. That's all.
To shikenan, ba komai officer. Wannan za ku samu duk lokacin da ka buƙata. Kar ka damu. Insha Allah. Na iya koma?
Za ka iya koma.
Eh, to na gode. Na gode.
Eh. Shikenan. Kun ɗauka? Ku ba mu gaba. Ku ci gaba da aiki, ku ga nan zuwa ofisin. Ku ci gaba da aiki.
Na yi takaicin ganin halin da kake ciki matuƙa. Allah ya sa wannan kafara ne. Kuma na yaba maka matuƙa na ƙoƙarinka na kare iyalina.
Ka yi haƙuri, abokina.
Ni ne zan baka haƙuri, domin irin wannan sadaukarwa ba kowa ne zai ba. Akan kare dukiyata da iyalina, ya zama na cewa kana cikin wannan yanayi. Abu ne da ban san da me zan faɗa saka maka ba kamar da na faɗa.
Zuciya ba ta da ƙarfi. Allah yana hukunta azzalumi, ba sai an je lahira.
Mu a nan duniya ma, a nan duniya muke fata da addu'a duk wanda yake da hannu a wannan ta'addanci da aka yi ma, Allah ya mana maganinsa. Wannan abun ai ya zama abin da ya zama. Ka yi haƙuri abokina. Likita kuma ya shaida min cewar wannan ƙafafuwan naka ba su ci gaba da aiki.
Uwa, kana nufin na zama masaki kenan?
Lokacin da kake da lafiya ma ba mu bari muskancin zuciya ta kama ka ba. Kai ba nakasashe ba ne don ka rasa wani sirri na jikinka ba. Za mu ci gaba da tallafa maka da kula da kai kamar yadda muka saba. Allah ya baka lafiya.
Di, dare fa yayi, ka tashi mu je mu kwanta.
Matar, na kasa bacci. Ba zan iya kwanciya a yanayin da na san cewa Ja'afar ga halin da yake ciki ba. Ja'afar ya fi ƙarfin aboki ko amini. Ya zama ɗan uwa jinin jikina. Gashi kuma ya rasa wani sassa na jikinsa a ƙoƙarinsa na kare dukiyata.
Di, kowane bawa ƙaddararsa a rubuce take tun kafin zuwansa duniya. Ka yi haƙuri don Allah.
Haƙurin ne ya gagara. Haƙurin ne nake ta ƙoƙarin yi na ba wa zuciyata ta karɓa ta yi, amma ta kasa haƙurƙucewa ta karɓi haƙurin. A halin da nake ciki yanzu, ban san da me kuma ta wace hanya zan sakawa Ja'afar ba da irin abin da ya yi.
Wannan ka ganta?
Na ganta.
Ita ce motar da ake zargin aikata ta'addanci nan da ita jiya. Sakamakon wani ɗan vigilant da ya ba mu labari cewa ya ganta da daren jiya cikin tare da wasu mutane. Yau kuma da safe sil an ƙara ganin motar a wannan layin. Hakan yasa nake so in tambaye ka in ji ko ka san wannan motar?
To amma abin tambaya, a ina kuka samu hoton ita wannan mota?
To ita ne hoton motar, asalin motar ba ita bace, amma muna tunanin exactly irin wannan ce. Ko ka san wani a cikin nan anguwar, ko kana da alaƙa da wani wanda yake da makamancin wannan motar?
Gaskiya ban san me wannan motar ba gaskiya.
Sani ba. Okay.
Kuma kai, ba wanda ya zo gidan nan ma da wannan motar.
Abin da nake so kenan in tambaye ka in ce ba ka da wani wanda ka san kana da alaƙa da shi ko wani abokinka wanda lokacin da zaka tafiya ya zo nan gidan domin ku musabiya ko kuma ɗan tattauna?
Babu.
Babu?
Babu.
Kai dogon nazari fa.
Na yi. Yallaɓai, na gode da gudunmuwar da kuke bayarwa matuƙa.
Ba matsala.
Ba dare ba rana domin ku gano binciken gaskiya.
In Allah yadda.
Allah ya taimaka.
Amin. Na gode.
Inda wani bayani kuma za ka ji.
At any time in muna buƙatar wani information ko wani bayani a tattare da wannan tafiyar, za mu maka magana da Allah.
To shikenan.
Kuma muna fatan ka ba mu haɗin kai.
To Allah ya taimake ku.
Na gode.
Allah ya taimake.
Huta lafiya.
Na gode.
Masha Allah.
Shikenan ko likita?
Okay sir. Haka ne, shikenan dai.
To.
Eh, ba damu.
Yaushe za a aikin kenan?
Yau ɗin nan za a yi da misalin ƙarfe 4 ne.
To Allah ya kai mu. Allah ya kai mu. Ina cikin baƙin ciki da takaici. A ce yau ni ne da hannuna na sa hannu a takarda a yanke wa Ja'afar ƙafafuwansa. Kai ciwo rayuwa.
Ka yau ta kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka ne likita.
Ka yau ta kiran.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ba za ka zauna haka ba, dole ya kamata ka samu ɗan wani abu ka sa a cikinka. Karɓi nan. Karɓi abokina. Yawwa, ɗan cici. Yau insha Allah ƙarfe 4 za a yi maka aikin nan. Ina ganin kuma ya kamata a sanar da su Habiba da yaya. Ko?
Ba na so a gaya musu ɗan uwa. Na fi son na girbi abin da na shuka.
A saboda me to? Me yake faruwa ne?
Dama ina so in faɗa maka. Ka dai ci gaba da yin haƙuri.
Na'am?
Ka ci gaba da yin haƙuri.
To insha Allah. Insha Allah. Ni wannan sambatin naka ne ba na so. Zugin ciwo ne da zafin ciwo. Ka bari duk wani maganganu za ka ni yanzu so nake da ci ayaban to. Ci.
Ina jin na rasa tunanina.
To daga dukkan alamu ba wani abu, kar ka damu. Ka ci abinci, yana so ka ci sannan a ji daɗin aiki. Ka san wani abu? Na sa Aliya ta yi maka farfesu mai daɗi. Wanda in ka zo ɗin nan kake ta surutu, to na ce ta yo ma shi kuma a kama shi da zafi.
Ni ba zan iya cin ba zan iya cin komai.
Cinye a banza. Bari ma in sa a matse maka lemon. Za ka ci ba ka ci ba.
Ai malam, ina gaya ma, kar ka bari wani abu na zamani ya zo ya wuce ko da guda ɗaya ne baka yi shi ba. Dubi kaina. Ba siriso ka gani ba? To kullun zamani nake bi, duk abun da ya zo na zamani haka muke.
Isiyaku, ni ba duk wannan abin da kake faɗa ko kawai jin ka nake. Yanzu ni da aure na da mutunci na idan mutane zan tsaya ina wannan abun? Kai ma shawarar da nake so in baka, ka rage wannan abubuwa saboda kai ba yaro ba ne ba.
To sai me? Sai me in ka bi zamani, Alaji? Zamani fa Allah shi ke da zamani. Ai ka bi zamani kai komai, Alaji.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Baka fitowa. Na gajiya.
Da Allah, a cikin kuwa Isiyaku?
Lafiya?
Lafiya ce ta kawo ni.
To ni ne Isiyaku, ɗan hajiya, ɗan zamani.
Kana da mota Mercedes Benz C180 2004 ko?
Ƙwarai kuwa. Ai ina ɗaya daga cikin a garin nan masu wannan mota. Ƙwarai kuwa.
Sunana Sajan Mode.
Eh?
Da haka za mu so ka je ofis domin akwai tambayoyin da muke zan yi maka.
Eh?
Ƙwarai kuwa.
Ai abun daɗi.
Na Alhaji.
An kama motar da ta rinka zirga-zirga a wannan ranar a wannan layin.
Alhamdulillah. In Allah ya da asirinsu zai to.
Insha Allahu. Yanzu zan je station, an kirawo ni.
Na'am.
Idan da hali kana da lokaci, ka ƙarasa asibitin sai ka duba shi.
Kaga na manta ma tambaye ka bai mai jikin?
To, jikin da yana nan da sauƙi za a ce a zahiri, amma gaskiya yana shan baƙar wahala.
Subhanallah. Alhaji, wannan ai kalma ce mai nauyi. Bai kamata ce ka fita wannan kalma ba. Duk abin da Allah ya fa daidai ne. Ba tuma Allah.
Gaskiya ne, wa iyazu billahi, Allah na tuba. Ka san su baki da shiga hali. Shaiɗan kuma sai amfani da wannan dama ya sa kai zuzuta ka.
Gaskiya ne. Allah ya sauke.
Allah ya gafarce mu.
Amin amin Alhaji.
Zan je, idan da hali na same ka to, in ban same ka ba ka dan zauna dai ka dan jira mu gani.
In Allah ya da zan zauna in jira dawo ka daga police station a nan asibitin.
To shikenan.
Zan zauna wajen.
Na gode, Allah ya bar zumunci.
Amin amin Alhaji.
Sai na zo din.
To a dawo lafiya.
Yauwa.
Gaskiya ko na ba ɓoye. Har yanzu ta kasa yarda da wancan Jafar ɗin. Ya za a yi mace ta maka waya cikin dare ka zo kai tsaye gurin 'yan fashi kai kaɗai? Ya aka yi ta samu damar yin waya? Me yasa sai kai kaɗai za ta kirawo? Kai kuma me yasa baka sanar da 'yan sanda ba? Shikenan. Amma fa na tabbatar da akwai wani abu ɓoyayye tsakanin Jafar da matan Nasir.
3 ga wannan watan da muke ciki. Motar ka ina take?
Tana nan.
Tana nan a wajen ka?
Ƙwarai kuwa.
Za ka iya tuna ina da ina ka je da motar ka tsawon wannan rana?
Eh. Na je gareji. An min juyen baƙin mai kuma an min gyaran lagireto. Daga sannan ban sake fita ba sai da daddare. Na je sinima kallon fim.
Kamar ƙarfe nawa ka baro sinima? Sannan kuma ina da ina ka tsaya?
Ƙarfe 10 na dare. Daga nan kuma gida na yi, ban je ko ina.
Bayan wani lokacin babu wanda ya ƙara hawa motar taka?
Babu, ni kaɗai nake hawanta.
Bincike ya nuna da misalin ƙarfe 7 na safen wannan rana an ga motar ka ta fito da ƙofar daga layin gidan Alhaji Nasir. Kuma da misalin ƙarfe 2 na wannan ranar an ga wannan motar taka ta fito da waɗansu mutane daga wannan layin.
Eh? Ba mota ta bace. Dan ni layin ma da kake faɗi gaba ɗaya ban san shi ba. Kuma ai ba ni kaɗai aka yi irin wannan mota a duniya ba. Ga motoci irin nawa nan da yawa. Ban san maganar ba gaskiya.
Amma dai kuma lambar mota taka ce, domin kai kaɗai aka yi irin wannan lambar mota.
Ranka ya daɗe, ai ana iya yin ta jo. Gaskiya wannan ba ta bace. Sai dai jaba aka yi ta.
Ba gaskiya ka faɗa ba. Salin alin ka faɗi gaskiya. Idan ba haka ba kuma za a tambaye ka ta yadda za ka faɗi gaskiya.
Yallaɓai, wannan shine abin da na sani.
Ofisa!
Me ya kawo ki ɗakin nan? Ki tafi! Ba na son ganin ki a rayuwata. Ke azzaluma ce, macuciya, wacce ta yaudare ni da kalaman ƙarya na aikata fasadi. Ki tafi, ba na son ganin ki, Aliya.
Jafar, wannan wani irin maganganu ne kake yi?
Ke ce azzalumar da kika yaudare ni, kika ji hankali na na aikata fasadi. Na tsane ki, Aliya.
Ya Allah ya rufa maka asiri, kana so ka tona wa kanka.
Ba wani rufin asiri. Sai na gaya wa Nasir wannan maganar. Ki duba yadda Nasir yake ta wahala a kaina. Ya kasa nutsuwa, ya kasa samun hankalinsa, aiki ma baya iya zuwa. Aliya, duk a kai. Amma ni bai san mutumin banza ba ne. Aliya, ki fita ki ban wuri, Aliya. Ki fita, ba na son ganin ki, Aliya.
Kana ji Kana ji na?
Ba na son ganin ki.
Babban kuskuren da za ka yi a rayuwa shine ka buɗi baki ka gaya wa Nasir wannan maganar.
Ba na son ganin ki. Ba na son ganin ki na ce. Ba na son ganin ki. Allah sarki Nasir. Sarki Nasir mutumin kirki.
Malam, ya sauƙin jikin naka?
Ba sauƙi, kuma ba zan taɓa samun sauƙi.
Subhanallahi, ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Wannan koyarwa ce ta Islama. Na fahimci bayan cutar da ke damunka ta zahiri, akwai wata cuta ta zuci. Malam, me ke damunka?
Ban cancanci mutumin da za a ba wa kulawa ba. Sannan ban cancanci mutumin da za a tausaya ba. Ka duba irin kulawa da Nasir ya min, amma na cutar da shi lokacin da ya yarda da ni.
Gafaran Ubangiji da aka nema. So duk girman zunubi, Allah yana iya gafartawa bawansa in har dai nemi gafara daga gare shi. Ko da ya kai girman da goron dutse, in har dai ba shirka ba ne.
Zunubina ya fi girman duniya domin na ha'inci Nasir, domin na ha'ince shi. Na ci amanar Nasiru, malam. Allah sarki Nasir.
Abin da yake zargi haka ne kenan. Kuna da wata ɓoyayyen alaƙa da kai da Aliya. Ba kyauta ba, saboda wannan laifin da kuka aikata hukuncinsa kisa ta hanyar jifa da duwatsu.
Gaskiya ne, shi ne zunubin ya jefa ni a cikin wannan rayuwar, kuma ban san ta yadda zan fuskanci Allah Subhanahu wa ta'ala.
Amma ka yi shiru da bakinka, kar ka faɗa wa kowa, ni alƙawarin zan rufa maka asiri.
Rufin asiri?
Ni dai kan babu wanda ya ji daga bakina.
Ba shi ba ne abu mai mahimmanci. Yafiyar Nasir nake nema kawai. Yafiyarsa kawai nake so.
Wato Alhaji, ai bincike ya kammala tsaf.
To alhamdulillah.
An kama duk waɗanda suka je fashi gidanka tare da wanda ma ya turo su.
Alhamdulillah, su waye kuma waye ya tura su?
Wani tsohon ɗan fashin da muka daɗe ma neman ruwa a jallo mai suna Kyaure Ajali. Wanda kuma ya tura su Alhaji Kabiru ne, abokin aikinka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Alhaji Kabiru?
Ƙwarai kuwa.
Shi ya tura a ƙwace kuɗin da AGM ya bani.
Yanzu haka suna cell. Za mu cike FIR ranar Litinin ɗin nan mai zuwa, za mu tura su kotu insha Allah.
Ranka daɗe, duniya ta lalace yanzu, da waye za ka amince a rayuwar nan kenan? Idan har Alhaji Kabiru zai ci wannan amana tawa, in nemi ma akan shirya na gabaki ɗaya akan abin da ba shi kenan ba.
Sai haƙuri, rayuwa kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu je in ga tsinan ne kafin mu wuce. Amana ta yi ƙaranci, Ja'far. Na kusa da kai wanda yake ganin cewa shine naka, shine zai zamanto mai daɓa maka wuƙa. To Allah ya toni asirinsu, yanzu komai ya zo ƙarshe. Kai.
Nasir, komai bai zo ƙarshe ba. Har sai asirina ya tonu. Sai ka yafe min.
Ban fahimce ka ba Jafar, wace magana kake haka?
Aliya masifa ce. Aliya fitina ce. Aliya mace ce cuta wacce ba ta da magani. Ko a ina take. Ta tunzura ni. Ta sa na aikata ba daidai ba. Sannan tun ina ƙarami Nake haɗuwa da sharrin mace. Ta sa na aikata laifi. Yanzu a sanadinta na yi asarar rayuwata, na rasa duniya da lahirata.
Aliya kake magana matar? Me aka yi? Ka fito fili ni kai mun magana kai tsaye in fahimce ka. Kana ta kiran sunan iyalina. Me aka yi? Wace cuta aka yi ma?
Ka yi hidima da ni tun da muka haɗu muka fara karatu tare. Ni maraya ne, ba ni da uwa, ba ni da uba. Kai ne komai nawa. Ina cikin rana, kai ka kawo ni inuwa. Ina cikin ruwa, kai ka ɗauko lema ka lulluɓa min. Sannan kai ka rufa min asiri.
A Jafar.
Ɗan uwa.
Har yanzu na kasa fahimtar me kake ƙoƙarin gaya min. Ka fito fili a matsayinka na mutum kai min bayani yadda kunnuwana za su fahimci me kake so ka faɗa.
Babu abin da ya dace da ni sai gadon asibiti, sannan na kashe zuciyata sama da shekara ɗaya ta daɗe da nakasa.
Kaga Jafar, cikin kalma ɗaya ka fito kai tsaye ka gaya min me kake so ka faɗa min. Me kake nufi? Wannan kuɗa-kuɗa taka ni ba na fahimtar abin da kake yi.
Ni da matarka Aliya muna cin amanar ka idan ba ka nan. Shi yasa na ga ya dace na fito na faɗa maka gaskiyar abin da yake faruwa. Kuma ina roƙonka dan Allah, dan Annabi ɗan uwa, ka yafe min. Idan har ba ka yafe min, Allah ba zai taɓa yafe min.
Jafar, ka haɗa kai da iyali na kuke min wannan katobarar duk abin da na yi ma irin wannan cin amana. Kai ko wani irin mutum ne ko wannan? Wani irin shaiɗan ne a tare da kai? Mahaukacin ina ne kai?
Dan uwa, dan girman Allah, dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yafe min, na tuba. Dan Allah, wallahi sharri shi ne.
Da sharri za ka yi mai, sharri za ka yi mai. Da kaga kanka a wannan halin kenan.
Kai haƙuri ɗan uwa, wallahi.
Ka biya mata? Kai ko tunanin kai waye da muke da kai?
Girman Allah.
A haka za ka ƙare. Tumun banza.
Ɗan uwa.
Kar ka sake kira na da wani ɗan uwanka. Kar ka sake. Ka rinka bin wannan ka tobarar? Sama da shekara ɗaya ka zagaye da kai da ita? Kana kirban min iyali? Ko fyaɗe take ma? Na ce fyaɗe take ma? Banza zancen wofi kawai, aikin banza. Yauwa, daman neman ka nake.
To.
A magana nake so in gaya ma, daga yanzu lokaci irin wannan na zare hannuna akan wannan magana patient ɗin. Zan haɗa ka da wani da in wani abu kuke buƙata dangane da abin da ya shafe su ku ci gaba da tuntuɓa. Shi ne magana.
Lafiya?
A lafiya ƙalau, ba abin da ya faru.
Di, lafiya na ga fuskar kaka, me ya faru?
Ja'afar ya gaya min komai. Ya gaya min dukkan alaƙar da take tsakaninku da ke da shi.
Kin ci amana ta. Kin ci amana aure. Kin ci amanar sunna. Kin ci amanar manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi
wasallam.
Kin ci amanar Ubangijin da ya halicce ki. Kin ci amanar mutuncinki da mutuncin gidanku. Kin bi tawagar shaiɗan. Kin tafi nemo abin da ba za ki miki amfani ba. Duk irin rayuwar da na baki da kulawar da nake miki da kyautatawar da nake miki da ƙoƙarin da nake miki da tarairayar da nake miki da nemo miki farin ciki da jin daɗi da kare miki mutuntakarki da mutuncinki. Ba ki duba wannan ba. Kika tozarta ni. Kika ci mutunci na, kika fallashe ni. Kika yi asarere da amanar da na danƙa miki. Kika kasa kulawa da kanki.
Darling. D.
Kar ki sake kira na da wannan sunan. Kar ki sake.
Ilaihi raji'un.
Ke dai ba macen arziki ba ce. Ke ba mace mutum ba ce. Ke ba ki da halin mutum na gari, ke dabba ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An kai daɗe. Baka daɗe da fita ba. Allah ya mai cikawa. Mun duba, mun bincike, mun gano cewa zuciya ce ta buga. Da alama kuma akwai abin da yake damunsa. Shi ne haddasa mai wannan abu.
Allah ya ji kansa.
Amma maganar shi ta ƙarshe na ji kamar sunanka yake kira. Iya roƙon cewa da Allah ka yafe masa.
Likita, Allah ya ji kansa. Ni kuma duk wani abu da yake tsakanina da shi, na riga na yafe masa. Sai dai tsakaninsa da mahalicci Ubangiji, idan ya je can sai ya nemi gafararsa.
Da dai sunanka ya cika, ban san me ya tsakaninku da shi ba. Dan Allah ina mai neman masa afuwa wannan bawan Allah. Da Allah da ka taimaka ka yafe masa. Amma ba na so in ji duk wani abu da yake faruwa tsakanin.
Ni babu wani abu tsakanina da shi, in ma akwai na ce na yafe, sai in je tsakanin bawa kuma da mahaliccinsa sai in nemi gafara. Ko abu yanzu akwai wani abu ko babu?
Maganar da yake nan da na ga yana.
Shikenan.
A wannan abubuwa da suka yi ta faruwa ba daɗi, ka ɗauke su a matsayin jarrabawa ce daga Ubangiji.
Wato shi wannan al'amari dama Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala shi yake yanda ya so, a lokacin da ya so, kuma ta hanyar da ya so. Kuma Mu a matsayinmu na bayansa ba mu da abin da za mu iya yi a kai, ko mu ce hakan ba zai faru ba, ko mu ce ga yanda muke so ya faru, illa mu karɓi yanda ya zo mana da hamdala da godiya. Ni na karɓi wannan jarabawa kuma ina godiya ga Allah da ya sa hakan ma ta kasance.
Gaskiya ne.
Kuma mu ba mu da abin da za mu iya yi a kai face mu karɓi wannan abin da ya zo da mana da shi cikin hamdala da godiya ta Ubangiji.
Gaskiya ne. Sai dai in ce wato Allah ya ji kan wannan ɗan uwa naka da ya rasu. Ita kuma wannan yarinya ya Allah ya bayyana ta. Sannan kuma wato Nasir, ina ganin bai kamata ka ci gaba da zama haka kai kaɗai ba. Na yi shawarar cewa zan aura maka yarinya wajena Fadila. Domin tana gaya min irin ɗawainiyar da ka sha yi da ita a Lagos kafin a yi maka waya ka dawo gida. Wannan ce ta tabbatar min da cewa Fadila tana ra'ayinka ƙwarai da gaske. Shi yasa na yanke wannan shawara.
Wato ranka ya daɗe, a 'yan shekaru masu tarin yawa masu zuwa, ni dai ba na tunanin ko kuma ban ga lokacin yin aure ba tattare da ni. A taƙaice ma dai magana, wannan jinsi nasu na mata mun yi hannun riga da su. Ba ni babu su. Ita kanta wannan mai ɗakin tawa ma, ko da Allah zai sa a ganta, na riga na tura da takarda gidansu cewar in ma ta zo to ta zama ta a can, bana da buƙata. A yi haƙuri ko da wannan magana da na yi za ta ɗan sosa maka rai ko ka ji baka ji daɗi ba, ranka ya daɗe.
Nasir. Wato wani lokaci mata sukan yi maka wasu abubuwan mara daɗi da za su sa ka ji gaba ɗaya kamar ka yanke mu'amala da su. To amma idan muka duba shari'a za mu ga cewa abin ba haka yake. Kamar ka aƙilin mutum cikakke bai kamata ya zauna haka ba, ba tare da iyali. Wannan ma zai iya jefa ka cikin wani halin da baka san za ka tsinci kanka cikinsa. Saboda haka wayannan abubuwa da na gaya maka ka yi shawara, kuma ni zan tafi.
Na gode ranka ya daɗe.
Ba komai.
Na gode.